Ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso sun zargi maƙarƙashiyar ƙasashe guda biyu, ma'ana dai Najeriya da Benin, a dangane da rangadin da ake ƙoƙarin a yi a cikin ƙasashen guda biyu, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta turo a gudanar da bincike akan yadda suke tafi da a tsaron ƙasashen. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso sun zargi ƙasashe biyu, ƙasar Najeriya da kuma ita kanta ƙasar ta Benin, wanda suke ganin cewa lalle babu shakka suna ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke haifa musu irin matsatsalu irin wannan a dangane da Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda babu abin da zai kawo Majalisar Ɗinkin Duniya cikin ƙasashen Afirka ko ta san da wata matsala da take faruwa bayan munafunci da tsegumi da ake shirya musu. Ba komai ne yasa ƙasar Nijar yanzu haka ta dawo da zarginta kan Najeriya ba, duk da da babu ƙasar Najeriya a cikin zargin da take yi. Sai bayan yanayin yadda aka yi juyin mulkin soja, wanda shugaban ƙasar Najeriya a matsayinsa na shugaban ECOWAS, ma'ana dai shugaban ƙasashen Afirka na CEDEAO, Bola Ahmed Tinubu, ya nuna rashin goyon bayansa har ya ɗaura gindin a yaƙi ƙasar Nijar ɗin, wanda aka ƙi bashi haɗin kai. Wanda ka lokacin ƙasar Nijar ta fara tsinkewa da al'amarin ƙasar Najeriya a kanta. Wanda sai daga bayan haka kuma daga bisani ita kanta ƙasar ta a Najeriya ta ƙara tsinkayar waɗansu sojoji waɗanda suke na Amerika, wanda ake tunanin ta tura wa ƙasar Nijar su domin su je su haifar mata da matsala a cikin ƙasar, wanda ƙasar Nijar ta kama su a bakin iyakar ƙasar. Wanda hakan ya sa ƙasar Nijar ɗin ta fara tuhumar ƙasar Najeriya akan menene abin da ya kawo sojawan Amerika bayan kwanan nan aka kore su daga ƙasar ta Nijar, da suka tabbatar da cewa daga ƙasar Najeriya suke, haka zalika su masu bawa ƙasar Najeriya tsaro ne. Wanda ƙasar Nijar ta nuna rashin yardarta da amincewa akan hakan, wanda hakan ya sa ta ci gaba da zargin ƙasa Najeriya. Wanda kuma zargin da yake tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar dama tsohon abu ne shi ma, wanda suke tunanin cewa shugaban ƙasar Benin yana da haɗin kai da shugaban ƙasar Faransa, wanda ake samu ana haɗa makirci ta hanyarsa. Lalle babu shakka waɗannan al'amura al'amura ne irin wanda ya kamata a ce an bambance, haka zalika an tantance a yanzu yadda ƙasashen suka shiga matsatsalu duka guda biyun. To masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. AMD TV Hausa.